Eto, kamar da dama tun kwanakin baya na ku bayan, suna Ali Ibrahim, mazaunin Zaria, kuma wannan wanda yake da na same shi ta hannun NAERLS Samaru. Kuma kusan dai jarabawa ce muka yi muka gwada, kuma alhamdulillahi tun farkon makon farko na June zuwa yau kusan makonni 10 kenan da shukawa. Alhamdulillahi, kuma gashi an dai samu ƙalubale da yawa, tunda abin da yake sabo da tsarin sa takin wannan wahalhalun wanda da ba mu saba shi ba, da kuma ma yanayin sa takin, tunda da mun saba kawai kamar urea a ƙarshe ake sa shi, da wannan feshin da ake yi mako mako biyu na emamectin, shi ma kaga duk wayansu abubuwa ne, duk da cewa an ɗan samu, akwai inda muka ɗan samu matsala kaɗan bayan feshin, aka zo kuma aka samu wannan ƙwari, tsutsotsi suka farma gona. To amma dai sai muka sake samun shi wannan maganin muka fesa, kuma Allah da ikonsa ya zama babu matsalar da aka samu, wannan sun tafi. To kamar da na ce, wannan wuri ne muka sabon abu ne muka jaraba. Dama babban abin da na fi jin tsoro wanda muka saba a noman baya shine duk lokacin da masara ta kai kusan iwar haka ta fara goyo, za ka tarar tana kwantawa, inda iska ya zo sai ta kwanta. Ko kullum na zo makewa ne, abin da nake so in gani kenan, fara ganin ko za ta bingire. To alhamdulillah, har zuwa yanzu dai ba mu san ko yanzu ko nan gaba in me ake ce mishi, in goyo ya yi nauyi ko za ta kwanta ba. Amma dai wannan gaskiya shine babban matsalar duk wani manomi, ya zama ka yi noma masara, tunda ita masara ta kwanta shi kenan, tana taɓa ƙasan nan ruɓewa za ta yi ko kuma ta yi tsiro, sai ka zo ka yi ta ƙoƙarin tayarwa kana ɗaurewa. To zuwa yanzu dai ba mu ga wannan mushkilar ba. Kuma nan kewaye dai farko dai ana ganin kamar ƙila muna wani abu sabon abu da ba san shi ba, ana ganin anya ko wannan abu za a samu fita. To yanzu kuma ya zama labarin kowane gida. Ana ma ganin kamar ƙila ko gwamnati ne kawai ke zo tana zuba kuɗi a wurin, ana ba ainihin nomar ba ne. To alhamdulillah dai muna ganin, muna fatan mu samu wato kyakkyawar sakamako akan wannan.